Idan har ka ji mai kamfanin jirgi ya ce maka ina mutane waɗanda suke da saƙon kaya su kawo a tura, to tabbas wannan jirgin ya kusa ya tashi. Idan har ka ji mutum ya ce maka kawo kuɗinka zan tura ka gobe ko jibi akwai tafiya, to Hausawa suna wani karin magana suna cewa a san mutum a san sana'a tai, ko kasuwa a san dillale. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, ni ne Al'amin Ali mai shadda mai kuma musulmin shago. Muna sai da shadda kala-kala, yadina, ɗinki, muna ba da sari, hula zanna da sauran abubuwa da dama. Sannan kuma muna aiki ƙarƙashin kamfani na Continental Algari wanda yake a nan cikin babban birnin ƙasar Libi cewa da Tripoli. Ni ma'aikaci ne a cikin wannan shahararren kamfani mai albarka. Muna da takardu wanda gwamnati ta sahale muna, wanda kuma kamfanin ya sahale muna da sa hannu da komai da duk wani bayani yana a cikin shi. Hausawa suka ce idan ka ji ana faɗin saki-saki to bata kamu ba ne ba, idan ta kamu babu zancen sake-saki. Masu neman kamfani ingantacce mai aiki da gaskiya da kuma riƙon amana, to sai ku shirya ku zo ku tuntuɓi wannan kamfani namu na Continental Algari. Akwai mutane waɗanda suna a ƙarƙashinmu ko kuma in ce suna tare gare mu, waɗanda mun wakilta su, duniya ta shaida mun wakilta su, wakilanmu ne suna a gari gari. Kuma har yanzu muna kan ƙoƙarin tantancewa waɗanda za mu wakiltawa a duk lokacin da mutane suna a wani gari suna so su zuba arzikinsu, kuɗinsu, dukiyarsu, zuharsu a cikin wannan kamfani domin tafiya gida ƙasa mai tsarki, ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar kenan. Ba tare da na cika ku da bayani da dama ba, wanda yake buƙatan tafiya gida Nijar ƙasa mai albarka, a cikin wannan watan 8 da muke a yau muna 12, to nan da ɗan kwanaki ba da yawa ba akwai ɗan abubuwan da muke jira kaɗan da ya danganci mutane da kuma kayayyaki. Jirginmu sai batun tafiya Nijar insha Allahu ta'ala. Tun a kwanakin baya mun yi muku bidiyo, mun gaya muku, mun ce burinmu, buƙatanmu, sonmu a cikin watan 8 jirginmu ya fara tashi. Wannan burin namu ba zai taɓa cika ba sai tare da ku ‘yan uwa masu albarka, waɗanda kuna neman kamfani mai kyau, mai inganci, mai kuma riƙon amana wanda zai maka bayani dalla-dalla da gaskiya. Wanda yake buƙatar ɗaukar lamba domin ya samu ƙarin bayani. Na farko akwai lambar mai magana Al'amin mai shadda mai kuma musulmin shago. Lamba ita ce Libiyana mai ɗan biyu 832 43 48. Akwai kuma lamba Libiyana mai ɗan biyu 690 86 sai kuma sifili da kuma shidda. Akwai lamba Libiyana mai ɗan biyu 734 09 73. Akwai lamba Madara mai ɗaya sai ka sa sifili da ɗaya sai ka sa 59 92 huɗu ƙarshe. Akwai lamba Madara mai ɗaya 630 47 64. Akwai lamba Madara mai ɗaya 17 45 51 sifili ƙarshe. Waɗanga lambobi da na karanto za ka iya kiransu domin ka samu cikakken ƙarin bayani game da abin da ya shafi harka na jirginmu. Babban abin burgewa da ban sha'awa, abubuwa guda biyu zuwa uku da zan yi bayani akan jirginmu. Na farko, a duk lokacin da ka zo ka biya kuɗi a wurinmu, to mukan ƙoƙarin ko laissez-passer ce idan ta fito mu nuna maka saboda ka tabbatar da cewa muna maka aiki. Na biyu, babu ranar da za ta zauwa na gobe ana shirin tafiya mu ce maka wane sai ka ƙaro mana kuɗi. Babu wannan magana. Sannan magana ta uku shine idan sunanka Al'amin, to takardar nan taka da zaka hawa zaka ga sunanka Al'amin. Babu harka na cuwa-cuwa ko laɓe-laɓe ko kwano-kwano. Babban abin burgewa kuma da ban sha'awa daga cikin wannan tsari na kamfaninmu shine ba za mu taɓa yarda ba mutane mu sa ku baro da inda kuke da garuruwanku da anguwannanku da sauran abubuwa, ku bar duk aikinku mu ce muku gobe akwai tafiya kuma ku zo tafiyan nan ba ta yi resi ba. Gobe ku koma, jibi mu sake mu kirayo ku mu ce muku akwai tafiya kuma tafiyan nan ba ta yi ba. Za mu yi iya ƙoƙarinmu wajen mai da hankali da aiki da gaskiya mu tabbatar da cewa idan kuka zo to babu abin da ya rage sai tafiya da yadda Allahu subhanahu ta'ala. Vive le Niger, vive la CNSP, ahla ahla tahiyya likum, rabbi yahfadkum jami'an, ya'tikum as-sahha wal afiya. Daga ƙarshe ina tura ta'aziyya ta zuwa ga iyalai na 'yan uwa namu waɗanda suke a Niger da Allah ya ƙaddara haɗari a cikin wasu motoci masu gudun tsiya suna kashe muna al'umma. Muna tura saƙon ta'aziyya zuwa wurin 'yan uwa da iyalan waɗannan al'umma. Allah ya ji kansu da rahama, Ya sa kwanciya huta idan tamu ta zo. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Na gode.